Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a kullum saboda irin ni'imomi da yake mana. Muna ƙara gode masa domin ya ƙara mana ni'imominsa. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Shugaban buɗaɗɗiyar jami'a ta Najeriya gaba ɗaya, Profesa Abdalla Uba Adamu, mataimakansa da 'yan tawagarsa, muna muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk jawabai sun gabata. Abin da za a ƙara fahimta duk kusan an yi su. Amma abin da guda ɗaya da Profesa shugaban buɗaɗɗiyar jami'a bai faɗa ba a wannan fili shine ni ma na yi karatu a makarantarsa, ɗalibinsa ne. Za mu ƙara sa albarka da addu'a ga mai filin wannan wanda ya bayar da shi domin a yi wannan gini, shine marigayi Air Vice Marshal Hamza Abdullahi. Ba mu abin da za mu yi masa wanda ya wuce addu'a. So muna roƙon Allah ya sa yana aljanna firdausi. Kuma muna roƙon Allah ya sa mu tarar da shi aljanna firdausi. Muna ƙara sa albarka da addu'a da fatan alkhairi da fatan mu zauna lafiya ga wanda ya yi ƙoƙarin gina wannan, wanda shi ne tsohon Sanata Muhammadu Ubali Shitu. Kamar yadda kuka sani, ya nemo wannan, za mu ce a ofishinsa da yake aiki a lokacin yana sanata, domin jama'ar masarautar Haɗeja. Muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya buƙata, Allah ya sa a zauna lafiya. Jama'a, kamar yadda muka faɗa, wannan gini na kowa da kowa ne a wannan masarauta. Na kowa da kowa ne a wannan masarauta. Sai dai kamar yadda muka faɗa, addu'a ga waɗanda suka taimaka aka yi wannan gini da kuma wanda suka ba da filin. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan wuri amfani za a yi da shi saboda mutanen masarautar Haɗeja. Kowa ya ba da gudunmawarsa. Kowa Ya yi bakin ƙoƙarinsa ya ga cewa wannan al'amari ya ci gaba. Kamar yadda kullum muke roƙon addu'o'inku, to wannan center ɗin ma ta ci a yi mata addu'a, ta ci wanda ya ba da fili a masa addu'a, ta ci wanda ya gina wannan a masa addu'a. So jama'a, musamman mutanen masarautar Hadejia, ba za mu gaji da kullum sanar da ku haɗin kan al'umma ba. Al'umma ba za ta ci gaba ba sai an haɗa kai. Al'umma ba za ta ci gaba ba sai an zauna lafiya. Al'umma ba za ta ci gaba ba sai an girmama jama'a. Duk wanda kuka sani, babba da yaro, maza da mata, halitta ce ta Allah. Allah ne kowa da kowa, kuma bai yi shi a banza ba. Kowa yana da mahimmanci, kowa yana da irin gudunmawa da zai bayar, kowa kuma zai iya taimakawa kowa a kowane lokaci. Ba yau ko gobe ba, tunda baka san goben ba. Allah shi ne mai gobe, baka san wanda zai taimaka maka ba. So mu girmama mutane, mu haɗa kan mutane, mu ci gaba da taimakawa jama'armu, mu ci gaba da taimakawa ƙasarmu. Shi ne lafiya, shi ne zaman lafiya. Ƙarfi ko wani abin da za a sosa wa mutane rai ba zai biya buƙata ba, bai isa ba. Jama'a, kullum muna gaya muku, mu ci gaba da riƙe Allah Subhanahu wa Ta'ala da sunnarsa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne lafiya, shi ne zaman lafiya. Idan ba a samu lafiya ba, ba za a samu komai ba. Zaman lafiya shi yake ci da jama'a gaba, shi yake ci da ƙasa gaba. Kuma in ba ka da jama'a, to waye kai? In ba a zauna lafiya ba, me za a yi? Addinin ma ba zai yiwu ba, karatun wannan ma ba zai yiwu ba. So jama'a, ina ƙara gargaɗinku, ina ƙara jan hankalinmu, mu zauna lafiya. Ina ƙara gargaɗinku, mu so junanmu, mu taimaka jama'armu, mu taimaka ƙasarmu. Ba wanda zai zo daga wani wuri ya zo ya taimaka maka. Amma mun san akwai sanadi. Sanadin sanin wane shi yake sa abubuwa suke faruwa. So mu zauna lafiya. Kowa ya sani, kowa ya ji Bahaushe. Kai ko Mangawa ko abu nan sun sani cewa lafiya ta fi zama ɗan sarki. Kuma ni na ƙara Da cewa ta fi sarki. Ba za mu ci gaba, za mu ci gaba da gaya muku, za mu ci gaba da gaya muku. Domin arziki Allah ne yake yinsa, ba wani ba. Tashin hankali bai isa ya arziki ba. So muna ƙara roƙon addu'o'i a gurinku, maza da mata, babba da yaro, domin ci gaban jama'armu da ci gaban ƙasarmu. Wannan jami'a buɗaɗɗiya abu ne mai sauƙi, tunda mu ma Allah ya hore mana, ya ba mu dama har Allah ya sa muka yi wannan. So ina ganin in dai har Allah ya sa kana da buƙatun ita wannan makaranta aka ɗauke ka, ina ganin yana da kyau ka tsaya ka yi karatun nan. Kuma kamar yadda shugaban wannan buɗaɗɗiyar jami'a ta ƙasa ya jeho mana ƙalubale na cewa mu ƙara taimaka mata su samu karatun nan. Alhamdulillahi, ƙungiyar Ina Mafita ta yi bincikenta, ta ga sauran makarantu akwai mata. To duk da haka ana neman ƙari a wannan jami'a. Kuma shugaban wannan jami'a, muna ƙara tabbatar maka cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, wannan ƙalubale na tabbata mutanen masarautar Haɗeja za su ɗauke shi. Ka ji wani mai kishin mata har ya amince zai biya wa mutum mata uku wanda za su yi karatu a wannan. To kaɗan ma ka ji, na tabbata inda za a ba sauran jama'a ko manyan baƙi, ba za ka rasa wanda zai ce ya ɗauki mutane 10, 20, ga su nan dai, har ma a cika cikin yardar Allah. Mu ma cikin yardar Allah za mu yi irin ƙoƙari irin namu, za mu ɗauki nauyin mata domin yin wannan karatu, insha Allah. Jama'a, muna ƙara sa muku albarka, muna ƙara muku addu'a. Allah ka biya mana dukkan buƙatunmu. Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ka zauna da wannan ƙasa tamu Najeriya lafiya. Allah ka zauna da wannan jiha tamu lafiya. Ka zauna da wannan ƙasa tamu ta Haɗeja, masarautar Haɗeja lafiya. Jama'a, muna ƙara neman addu'a a wuraren ku. Kamar yadda kuka sani, al'amura na ci gaba suna faruwa a lokuta wanda ba shi da tsawo. Duk wannan addu'o'inku ne, addu'o'inmu ne, yadda ce ta Allah Alhamdulillahi, muna ƙara gode masa. Allah ka ƙara mana. Ƙungiyoyi na wannan masarauta, a haɗa kai, a haɗa kai, a zauna lafiya. Ƙungiyoyi da yawa mun san irin ƙoƙarin da suke yi domin ci gaban al'ummar nan tamu da wannan ƙasa tamu. Muna ƙara sa muku albarka, muna ƙara kuma alfahari da ku. Ina mafita? Kuna fitar mu. Al'amarin naku ya wuce masarautar Haɗeja. Ko da yake mataimakin shugaba ya ce Jigawa, ni na tabbata ya wuce Jigawa. Tunda har kun je Abuja, Lagos ɗin ma in ta kama za a je. So muna fatan alkhairi akan wannan ƙungiya da sauran ƙungiyoyi da suke wannan masarauta. Muna sa muku albarka, muna muku addu'a, muna wa kowa da kowa addu'a. Allah ya biya mana dukkan buƙatunmu. Jama'a, sai dai mu muku addu'a. Allah ya saka muku da mafificin alkhairin. Muna fatan shugaban limami za a ƙara sa wannan masarauta tamu a cikin addu'a ta musamman saboda alkhairi da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ba mu. Ga wannan buɗe wannan jami'a ɗin nan ba ƙaramin al'amari ba ne, wanda kowa ya sani, wanda ba shi da ilimi shine koma bayan jama'a. Saboda wannan ni'ima da i mana a wannan masarauta, Babban limami, muna umartarka a zo a ƙara addu'a ga wannan masarauta tamu da dukkan al'ummar da suka taru a nan, da al'ummar da suka ba da fili, da wanda ya ba da fili, da wanda ya yi sanadi aka yi ginin wannan. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Kuma na ƙara cewa babban limami a fito a zo a ƙara musu addu'a. Allah ka ji ƙayinmu, ka gafarta mana. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Profesoci ƙarƙashin shugabancin Profesa Abdullahi Uba Adamu na buɗaɗɗiyar jami'a, muna muku fatan alkhairi, muna kuma yi muku addu'a Allah ya sada mu da ku a aljanna Firdaus. Muna ƙara addu'a kuma yadda kuka zo lafiya, Allah ya sa ku koma gida lafiya. Za mu ba da abin da kuke faɗa da Turanci, Professor, standing order na duk lokacin da ka shigo Haɗeja, insha Allahu, in dai muna da masaniya, za a baka kifi, za ka tafi da shi. Don na ga sha'awar kifin nan nasa tana da yawa ƙwarai da gaske. Muna fatan alkhairi, muna fatan Allah ya sada mu da ku a aljanna Firdausi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.